Dan na gano gwamnan jihar Neja, ko in ce maka gwamnan jihar Neja ya fito yana ikirarin cewa za su hana karantarwar kitabu wa sunna a jihar Neja, za su hana malaman ahlus sunna wa'azi. Duk malamin da ma ya ƙara fitowa ya zagi Salatul Fati, ya ƙaryata wata biɗa da shirkoki da ake yi a cikin addinin Tijjaniya, to za su kama shi su kulle shi gidan yari, idan ya so ya ci gaba da karatun a can.
In dai ɗan biɗa zai zo ya busa lasifika ya ce Salatul Fati ta fita annabi, wallahi dan izala sai ya busa lasifika ya ce ƙarya yake, Salatul Fati.
Jama'a, assalamu alaikum.
Hakika gwamnan jihar Neja ya kira ruwan dafa kansa, da zai fahimta, da zai gane, da ya fito ya gyara maganansa, ba wai ya wato ainihin canza ba ko ya janye gabaki ɗaya, ya ƙara fahimtar da mutane abin da yake nufi, cewa ba da mutanen gari ko 'yan izala ko ahlus sunna yake yi ba, yana yi ne da Lakurawa. Kuma maganan da ya yi kuskure ne, domin shi ba wai yana so ya jaddada wata aƙida kuma ya rusa wata aƙida ba ne. Dukkanin bayanan da yake yana yi akan 'yan ta'adda ne. To ko da su Lakurawan nan masu da'awa ne, suna ƙaryan su musulmai ne, suna da'awan musulunci, suna yaƙan musulmai, suna kashe musulmai, suna kwashe dukiyoyinsu da wasu abubuwa makamancin wannan, suna zuwa garuruwan da suka kama ko suka cinye, suna amfani da masallatai suna wa'azuzzukansu da da'awansu zuwa ga hanya irin tasu. Sam bai kamata ko da a ce su waɗannan Lakurawa suna zuwa suna inkarin Salatul Fatihi, suna inkarin Jauharatul Kamali, suna inkarin dukkanin abubuwan da kewaye kyalle da sauran abubuwan da 'yan ɗariƙu suke yi, bai kamata shi ya fito yana ayyana waɗannan abubuwa akan cewa duk wanda suke sukan waɗannan abubuwa za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza ba. Hakika wannan kuskure ne, kuma wannan zai jawo cece kuce kamar yadda ya ma jawo a wannan lokaci. Gashi malamai da ɗalibai da sauran mutane ana ta masa martani akan waɗannan kalamai da ya yi masu kaushi matuƙa sosai akan al'ummar musulmi, dukkanin waɗanda suke da saɓani da 'yan ɗariƙu. Ko shakka babu, kowa ya sani wannan Salatul Fati su kansu sun san ba wai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba ne ya karantar da sahabbansa. A irin labaran da suke bayarwa cewa Annabi ya zo a zahiri, ya yi kaza, ya yi kaza, ya ba wa shehunansu kaza, ya ba wa shehunansu kaza, shine fa suka kawo wannan salatin. Kuma ana maganan ɗaurin aure, shi me wanda ya zo da Salatul Fatih da me aka ɗaura auren gyatumarsa? Tunda Salatul Fatih dai ba sahabbai ba ne suka rawaito, ba a hadisi ba ne, ba aya ba ne, molan kai ne. Amma a ce wayayyen mutum ɗan boko wanda ya kai matsayin gwamna a ce ya biye ma irin wannan shiririta, to ai akwai abin ban mamaki da takaici. Yan waga cikakken bidiyon nan insha Allahu.
Dan na gano gwamnan jihar Neja, ko in ce maka gwamnan jihar Neja ya fito yana ikirarin cewa za su hana karantarwar kitabu wa sunna a jihar Neja, za su hana malaman ahlus sunna wa'azi. Duk malamin da ma ya ƙara fitowa ya zagi Salatul Fati, ya ƙaryata wata biɗa da shirkoki da ake yi a cikin addinin Tijjaniya, to za su kama shi su kulle shi gidan yari, idan ya so ya ci gaba da karatun a can. Za su hana wannan karantarwai, za su kulle masallacin shi. To sako ya san maka, wallahi tallahi babu wani ɗan da mace ta duka ta haihuwa wanda ya isa ya hana karantarwar kitabu wa sunna a wannan zamanin. Kana tunanin cewa akwai wanda ya isa ya hana addinin musulunci a wannan duniyar? Babu shi. Sai dai mutum ya hito ya hauka ya shirman banza shi muna jin shi, amma wallahi tallahi ba a halicci wani ɗan adam a wannan duniya da ya isa ya hana karantarwar kitabu wa sunna ba. Idan har kana ikirarin cewa wai karantarwar kitabu wa sunna na ƙaryata Salatul Fati da wasu bid'o'i da aka zo da su a cikin addinin musulunci shine yake kawo rarraba kan al'ummar musulmi, to an daɗe kan al'ummar bai rabu ba. Idan dai har sai mun yi shiru an yi ma annabi ƙarya, idan dai har sai mun yi shiru an zo da shirkoki da bidiyoyi a cikin addinin musulunci mun ja bakin mu mun yi shiru shine zai sa a zauna lafiya, to an daɗe ba a daina zaman lafiyar ba. Allah ya tsine ma zaman lafiyar da za a ce sai an yi ma annabi ƙarya.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙo ne zuwa ga gwamnan Niger State, wanda mun ji maganganu da i akan ahli sunna, maganganu na rashin adalci, na zalunci. Wato abin da ya bani mamaki, duk mutumin da zai yi magana, in dai zai jingina salat dan Salatul Fati wai zai kare addininsa, to sai nake ganin shi fanko, sai nake ganin shi ba shi da nauyi, sai nake ganin cewa a tunani ma wanda mutum a wayewa ma in aka ce ka yi Salatul Fati, wallahi kamata ka yi duk mutum waye ya ce ba zai ba. Saboda na farko Salatul Fati na a mafarki ta zo, duk da an ce wai an ga annabi ya qabatan lama nama, kuma da aka zo salatin sai aka fifita shi fa ya fa na annabi. Kai yanzu akwai abin da za a kawo wani dan adam ya kashi ya fa na annabi? In dai ba mahaukaci ba ne kai ka karɓi wannan abu. Annabin bai faɗa ba, ba a gan shi ba, wasu kawai su shi da ƙaryar su su zo su ce wai annabi ne faɗa.
Har yake cewa wai duk salatin malaman, duk ɗaurin auren malaman da aka yi da salatul fati aka ɗaura. To dan Allah ku tambaye shi, shi Tijjanin da ya kawo salatin aka ce mafarki da annabi ya wato ci ɗaurin auren uwarsa da wanne aka ɗaura masa? Abin tambaya kenan, ɗaurin auren uwarsa da wanne salati aka ɗaura masa? Mu mun ji malaman an ɗaura ɗaurin auren iyayensu da salatul fati, to shi Tijjani da wanne salati aka ɗaura masa ɗaurin aure? Ɗaurin aure, kowanne irin ɗaurin aure aka yi, in dai da siga da sadaki da komai, ɗaurin aure yayi. Ko an yi salati ko ba a yi salati ba, ɗaurin aure yayi. Wannan addu'a da ake wani abu ne daga baya. Amma saboda adawa da sunna, wai abu ana cewa wai su ne ma fitinannu. Wanda ya shigo da abu sabo cikin addini bai zama fitinanne ba, sai wanda ice ba za a yi wannan abu ba, a tsaya akan koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallama, shine fitinanne. To wannan mun san giyar mulki ce take ɗaukar ka. Kwana nawa ne ka sauka da kan kujerar? Kafin ka an yi gwamnoni da yawa sun zama tsofaffin gwamnoni, sun zama tsofaffin gwamnoni. Yanzu akwai gwamnan, tsohon gwamnan da in ka ɗauko shi a state ɗinsa, ka ɗaga shi ka nuna wa yara 'yan shekara 20 ka ce waye wannan, Allah ba su ma san shi ba. To ballantana kai yanzu da yanzu kake tasowa, maimakon ka tsaya ka gina siyasar ka, ka tsaya wasu dan kaga wata kaga wasu malamai a gaban ka, kana so ka burge su, kana so ka yi musu gwaninta, shine zaka zo ka soki abin da ka tabbatar da abin da babu shi a cikin addini. Domin ko duniyar nan za a ba mutum, bai isa ya shigar da salatul fati cikin addinin musulunci ba. Ƙarya ne, babu ita. Kuma kafinta wannan salati ake, sai da ta zo ta yi wa salata annabi da taya. Wannan jan kunne ne a gare shi. Mu duk wanda ya taɓa sunna, wallahi ko shugaban ƙasa ne ya taɓa sunnar annabi, wallahi sai mun mai raddi, ko waye shi. Yawwa, ka je kai harkar siyasar ka, ka faranta wa waɗannan masu salatul fati ɗin, ka faranta musu, ba a hana ka ba. Amma ka sani ɗan izala ma yana da haƙƙi a cikin Niger State. In dai ɗin bid'a zai zo ya busa lasifika ya ce salatul fati ta fita annabi, wallahi ɗan izala sai ya busa lasifika ya ce ƙarya yake, salatul fati ƙarya take, ba salatin annabi ba ne ba. Shine abin da muke, duk ɗaurin da zaka yi ka daɗe baka ɗaura mutum ba. Shine kawai maganar da za mu gaya maka.
Na tabbatar daga cikin waɗanda suka zaɓe ka wallahi akwai ahlus sunna. Duk ka manta wannan alfarmar da kai, da abin da ya kamata ka fara fitowa ka ce kana shelanta iya ƙuri'ar 'yan Tijjaniya kake nema, masu salatul fati, baka buƙatar ta masu salatin manzon Allah. In ka faɗa ka, Your Excellency, ka sallame mu gaba ɗaya. Da yanzu sai mu zo mu huɗu babi mu bayani, sai mu ce mun gode wa Allah. Kuma da sai na rantse ma a nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka faɗi zaɓe. Ka gwada ka ga karamata, ka fito ka yi wannan maganar da take kunshe da ɓangaranci da cin mutunci, har da zagi, har da alwashin ɗaure malamai, har da jefa musu ɗabi'ar haɗa husuma. Ina ga bai dace da matsayinka ba.
Kainuwa da shan Allah, baƙin cikin 'yan bid'a, hawan jinin 'yan shirka, Sheikh Adam Abdallah Adam Ɗorayi ya yi tsokaci dangane da abin da ya shafi maganganu da wannan bawan Allah ya yi, gwamnan jihar Niger, wanda maganganunsa suke nuna ɓangaranci da sukar waɗanda suke manhajin sunna da wato ainihin tabbatar da abin da bayi da asali a addinin musulunci, wato salatul fatih. Ya zo ya wato ainihin ƙarfafi 'yan bid'a har suna alfahari, suna shewa, suna murna, suna wato ainihin ayyana shi a matsayin shugaban da ya san abin da ya kamata. 'Yan uwa masu kima, Sheikh Adam Abdallah ya yi tsokaci wanda ke cike da adalcin zance da bayyana abin da yake haƙiƙanin gaskiya. Wallahi Malam Adam Abdallah ya cancanci addu'a hatta a gun shi wannan jagora da ya masa nasiha da jan hankali da farkar da shi. Sa'an nan ahli sunna mu yaba masa kuma mu yaɗa wannan bidiyo nasa har ya je kan gadon baccin wannan gwamna na jihar Niger. Tabbas bayanan da gwamnan jihar Niger ya yi akwai ɓangaranci a ciki, musamman yanda ya ayyana wato ainihin salatul fati a matsayin salatin da ake karantawa a wurin sai 'yan ahli sunna da wato ainihin ɗalibai da sauran gama gari da sauran awam ake ta tura tambaya a kafafen sada zumunta: shin shi wanda ya zo da salatul fatihin, da me aka ɗaura auren gyatumarsa? Tambaya ce mai kyau wanda har abada ba su da amsanta. Idan suka ce sharaɗi ne daga cikin sharuɗa na ɗaurin aure, sai mu ce to auren mamansa bai ɗauru ba, don haka shi ba wato ainihin ɗa ne da ya haifu a cikin iyayensa ba. ‘Yan uwa masu kima, zan sanya mana cikakken wannan tsokaci da Sheikh Adam Abdallah yayi. Ba zan cika mu da dogon surutu ba.
Insha Allahu ta'ala, in na samu dama a ƙarshe zan yi tsokaci da ta'aliki da ƙarin haske, ko in ce ƙarin haske ba tsokaci ba, ba ta'aliki ba, domin a wajen ta'aliki zan iya tada liƙi. Dukkanin abin da ya kamata a faɗa a cikin wannan bidiyo malam yayi bayani tare da dukkanin girmamawa da kuma uslubin da ya dace wannan shugaba ya karɓi gyara.